Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala ahlihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Ilmantarwa TV. Yau dai a cikin shirin, insha Allahu za mu kawo muku wasu amfani da kunun alkama yake yi ga jikin ɗan adam. Kamar yadda dai aka sani, alkama abinci ne kuma magani ce, ba ta da zaƙi ko wani sukari a jikinta. Mutanen da sun fi yawan amfani da alkama fiye da na yanzu. Za a nemi alkama ja mai kyau, sai a gyara ta da kyau, a niƙa ta a mai da ita gari. A rinƙa yin kununta aƙalla sau 3 a cikin sati. A haƙiƙanin gaskiya akwai magunguna masu dama a cikin alkama. Ga kaɗan daga cikin magungunan da garin alkama ke yi. Na farko, yana yin maganin ciwon zuciya. Na biyu, yana yin maganin bugun jini. Na uku, yana rage ƙiba da teɓa. Na huɗu, yana yin maganin ciwon suga. Na biyar, yana maganin kumburin ciki. Na shida, yana yin maganin zafin ciki. Na bakwai, yana yin maganin ciwon daji. Na takwas, yana yin maganin ciwon sanƙaran hannu. Na tara, yana samar da ruwan nono ga mace mai shayarwa. Na goma, yana yin maganin maniyyin da ya tsinke ya koma ruwa zalla. Idan ana yawan shan ruwan kunun alkama, to za a samu waraka. Waɗannan kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan lokaci. A jarraba, a yi wa Allah godiya daga bisani, sannan kuma a ba mu labari. Wanda ya kalli wannan bidiyon to ya daure ya sharing domin ba da taka gudunmawar ga wani mai buƙata. Allah ya sa mu dace, amin.